والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Amma ba'd, ya ku yan uwa musulmi, abinda khutba ke tattaunawa a wannan Juma'a wadda 14 ne ga watan Shawwal na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 5 shekara ta 2023 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shine tsoron Allah a matsayin mafificin guzuri da mahajjaci zai ɗauka domin zuwa haji ya samu nasarar aikin hajinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala. Muna gode masa, muna yaba masa, muna roƙon gafararsa, muna roƙonsa tsari daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar babu wanda yake shiryar da shi. Muna shaidawa cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai, kuma annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Bayan haka, ya ku yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci bayansa ga baki ɗaya cewa mu ji tsoronsa a ɓoye da bayyane. Sa'an nan ya sanya takawa a matsayin mafificin guzuri a rayuwar da mutum zai yi a rayuwar nan ta duniya domin samun daddada da kyakkyawar rayuwa a nan duniya da lahira. Allah tabaraka wa ta'ala ce, ya ku waɗanda suka yi imani, in har kuka ji tsoron Allah, to Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya muku rarrabewa, ma'ana za ku samu taimako daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya rarrabe muku tsakanin daidai da rashin daidai, da kafirci da imani, da gaskiya da rashin gaskiya, da zalunci da gaskiya da sauransu. Komai mutum ya gan shi warwara ya bi shi, kaga alkhairi ne da mutum zai biya samu rayuwa ingantacciya a nan duniya. Sa'an nan bayan haka, in kuka ji tsoron Allah har yau, Allah ce zai kankare muku ayyukanku munana, sa'an nan ya gafarta muku zunubanku. Allah tabaraka wa ta'ala mai girman falala ne. Sa'an nan Allah ya umarci bayansa har yanzu cewa su yi guzuri akan ayyukan da suke gabatarwa na kowane aiki da suke gabatarwa na ibada, musamman kuma tafiyan da suke ɗaura ɗamaranta zuwa aikin haji, wanda yake aiki ne da ke kai bayi zuwa ga ni'ima dawwamammiya da rahamar Allah maɗaukin sarki a lahira. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku nemi guzuri ko kuma ku ɗauki guzuri, amma ku sani cewa babban guzurin da za ku ɗauka domin tafiyan ku na haji ko tafiyan ku daga duniya zuwa lahira shine guzuri na takawa, ma'ana jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sake maimaitawa ya ce ku ji tsoro na, ya kuma abuta hankali. Ma'anar wannan aya, kamar yadda wani malami ke faɗa a cikin tafsirinsa, shine cewa wato ku nemi guzuri na takawa zuwa makoma, ma'ana zuwa lahira, saboda shi ɗan adam labudda yana buƙatan tafiya, dole ne ya yi tafiya a nan duniya, dole ya je wani wuri, daga wani wuri zuwa wani wuri. In kawai ya kama dole wannan tafiyan, to dole ne ya buƙaci guzuri na daga abinci da abin sha da abin hawa. To wannan kenan tafiya ce ta duniya kenan. Sa'an nan akwai tafiyan da yake daga duniya kuma zuwa lahira, wanda nan ma babu makawa dole ya samu guzuri. Guzurin da zai ɗauka shine guzurin tsoron Allah maɗaukin sarki da biyayya ga Allah maɗaukin sarki da nisantar abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya hana. To wannan guzurin fa shine mafifici akan guzurin na farko, ma'ana na tafiyan da mutum yake yi nan zuwa can a duniya. Tafiyansa ta lahira ita ce mafi muhimmancin tafiya, ita ce kuma ke buƙatar mafificin guzuri na takawa daga gare shi domin ya samu ya haye. Sa'an nan mu sani cewa wannan guzuri shine ke sadar da bawa zuwa ga rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma guzurin da zaka ɗauka daga nan zuwa wuri kaza da zaka tafi na kawai biyan buƙatar ranka ne da kuma isarka wannan wurin. Amma guzurin lahira kuwa shine zai kai ka ga dawwamammiyar ni'ima ta Allah maɗaukin sarki a lahira. Ya ku musulmi, mu sani cewa daga cikin abin da malamai suka ambata na ma'anar takawa shine bawa ya sanya kariya da shinge da katanga daga abin da yake tsoronsa, yake fargabansa, ya sanya katanga wanda za ta tsare shi daga wannan abu. Ma'ana tsoron Allah maɗaukin sarki shine bawa ya sanya katanga na tsoron Allah tsakaninsa da abin da ke saba ma Allah, ko kuma sanya fushin Allah maɗaukin sarki, ko aukar da azabar Allah akan bawa, ta hanyar me? Ta hanyar aikata ayyuka na da'a da nisantar miyagun ayyuka.
Abdullahi bin Mas'ud, Allah madaukin sarki ya da shi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa dangane da ayar da Allah ya ce ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, yake cewa ma'ananta shine ku yi biyayya ga Allah, kar ku saba masa, sannan ku ambaci Allah madaukin sarki, kar ku manta da shi, sa'an nan ku gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kar ku butulce masa. To ƴan uwa, mu sani cewa wannan ma'anar ta takawa ɗin nan dole ne mutum ya tabbatar da ita cikin dukkan wani aiki da yake tsayuwa da shi ko kuma yake gabatar da shi a wannan rayuwar tasa gabaki ɗaya. To idan haka ne kuwa, me kuke zato dangane da wannan gagarumar tafiya wadda mutum ya ɗaura domin zuwa aikin haji, domin sauke farali daga cikin wannan babban rukuni daga cikin rukunin musulunci? Dangane da haka kenan ya lizimci kowane musulmi, musamman kuma maniyata aikin haji, cewa lalle su biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, su ji tsoron saba ma Allah maɗaukin sarki, su nisanci dukkan abin da yake kaiwa ga hushin Allah maɗaukin sarki da azabarsa. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa da takawa da aikin haji tagwaye ne waɗanda suke haɗe, ba za ka iya taɓa raba su ba. A duk lokacin da ka samu cewa takawa ta faɗi a cikin aikin hajjin mutum, to ka tabbatar da cewa wannan aikin hajjin shi ma ya riga ya faɗi. Aikin hajjin ya zama kamar gangar jiki ne, ba rai ba, babu rai, ma'ana ya zama gawa kenan. Ko kuma za ka iya sifata wannan aikin hajjin kamar yawon shaƙatawa wanda mutum ya je ya ga wannan kaza, ya ɗauki hoto nan, ya ɗauki hoto can wurin, baya da bambanci da irin wannan, matuƙar ya zama cewa an zara takawa cikin ayyukan gabaki ɗaya. Abin da ke fahimtar da mu daga wannan shine cewa Allah maɗaukin sarki ya ɗaura alaƙa, ɗaurewa wacce yake ba za a iya kwance ta ba tsakanin aikin haji da takawa. Yake cewa don haka Allah maɗaukin sarki bai karɓar kowane irin aiki daga cikin ayyukan haji wanda yake babu takawa a cikinsa. Alal misali, dangane da hadaya, Allah ya ce to ku sani cewa duk wani yawan naman da kuke gani ana yankawa, duba-dubai ko milamilai na raguna da raƙuma da wane ne da sauransu, duk wannan aikin banza ne wajen Allah, ba shine abin da ke da muhimmanci ba. Baya kaiwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da jina nan da naman, baya kaiwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda kawai ke kaiwa ga Allah shine takawa, jin tsoron Allah da kuke da shi a lokacin da kuke aikata wannan aikin. Saboda haka idan ka ɗauki hadaya, to duk wani aiki daga cikin ayyukan haji, sawa'un ɗawafi ne ko tsayuwan Arafa ne ko sa'ayi ne ko menene ne, ya zama cewa ka zara takawa a cikinsa, to wannan aikin baya kaiwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yadda ka san gawa haka yake, yadda ka san cewa mutum ya tafi yawon buɗe idanu, haka wannan aiki yake. Saboda haka nan dole ne mahajjata, maniyata, kowa ya taka tsantsan, ya san me yake ciki kuma me zai je yau, kuma me kada ya je ya yawo ya dawo ya abin da Hausawa ke ce mahajijiya. Allah sauka. Yana daga cikin abin da ke nuna matuƙar kulawan Allah maɗaukin sarki dangane da wannan al'amarin na takawa a cikin aikin haji, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da ita, ya ƙarfafa ta, ya maimaita har sau biyar a cikin ayoyi uku da ke jere da juna a cikin sura guda ɗaya, ma'ana Suratul Baqara, wanda yake daga, in ka duba daga aya ta 196 zuwa 103, 203. Waɗannan ayoyin idan ka bi su a hankali a hankali, za ka ga cewa a tsakanin wannan ayoyin Allah ya maimaita takawa takawa har sau biyar. To ko dai oganka dai a ofis ya maimaita maka umarni, ya sake maimaita maka, ya sake maimaita maka, ya maimaita maka kamar haka, ya zama cewa ka saba wannan umarni, ka san cewa akwai matsala. Balle kuma Allah maɗaukin sarki, ubangijin halitta, wanda ya umarni cewa a bauta masa, kar a saba masa, a biyayya a gare shi, a yi taƙawa, a bi ga sunan. Yana da kyau kowa ya je ya duba waɗannan ayoyi domin samun wannan darasi mai girma. Hakanan yana daga cikin abin da ke nuna mana babban darasi alaƙan taƙawa da tafiya, musamman tafiya aikin haji, wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi masahabai idan sun zo za su yi tafiya. Anas radiyallahu anhu ya ruwaito cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya manzon Allah, ni ina buƙatan yin tafiya, zan yi tafiya, saboda haka nan kai mani wasiya ya manzon Allah. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam maganarsa ta farko sai ya ce, Allah ya maka guzuri na takawa, Allah ya baka guzurin takawa, saboda shine mai shine kashin bayan tafiyan, shi zai sa tafiyan ta yi nasara, shi zai sa mutum ya samu ladan tafiyan, shi zai sa mutum ya samu tsari, Ya zama cewa yana tare da Allah a cikin tafiya. Farkon abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Allah ya baka guzurin takawa a cikin wannan tafiya zaka yi. Sai sahabin ya ce masa, ya manzon Allah, ƙara mani mana, ƙara man wata wasiya. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kuma Allah ya gafarta zunubanka. Ya ce, ka ƙara man mana ya manzon Allah. Ya ce kuma Allah ya yassare maka aikata alkhairi a duk inda ka kasance. Wannan hadisi me yake nuna mana? Duk tafiyan da zaka ya zama cewa babu takawa a cikinta, ko kuma kai niyyar ka yi ta kasancewa ba aikin takawa za ka yi ba, kasancewa wannan tafiyar hatsari ce kuma ba za ta amfane ka ba. Ya kai maniyyacin aikin haji, ka sani cewa yana daga cikin abin da ke lazimta maka, abubuwan da suke lazim a cikin ayyukan hajjinka, tabbatar da tauhidi kaɗai ta Allah maɗaukin sarki, da yawan ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, da tuba, da istighfari, da kyauta, da taimako, da kuma nasiha ga alhazai waɗanda yake musamman waɗanda yake ba su fahimci yadda ake ba, da rufe idanuwanka daga kallon abubuwan da suke haram, da karantar da wanda yake bai sani ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya lizimci kowane maniyacin aikin haji ya riƙe su da sauran abubuwan da ba mu ambata ba. Ya kai maniyaci, lalle ka nisanci duk wani abu da ke nuna alamu na fasikanci da rashin takawa a cikin aikin hajjinka. Aibi ne babba, aibi ne babba a gare ka, bayan karramawa da Allah maɗaukin sarki ya maka, ya zaɓe ka domin ziyarar ɗakinsa a cikin miliyoyin bayan Allah maɗaukin sarki wanda bai ba su wannan daman ba, amma a tare da haka ka je ka auka cikin aikata sabo na daga shirka, ko kuma batsa, ko wata alfasha, ko jidali gardama, ko faɗa, ko sata, ko kuma sanya tufafi irin wanda aka ga dama, musamman ga iyaye mata wanda yake gashi na ana gani, ko giba, ko wani khiyana, ko kuma jiji da kai, mutum ya ji cewa shi wane ne a cikin aikin hajjin nan, ba kowa ba ne ba. Shi ya sanya ma tufafinka ya zama ɗaya da mai gadinka, tufafinka ya zama ɗaya da yaronka, ba ku da bambanci. Kuna shiga wannan tufafin kun shiga likafani, ko a je ko a dawo ko ba a dawo ba dai, in niyya ta yi kyau alhamdulillahi, in kuma niyya ta ɓaci, ma'ana ta ɓaci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Sa'an nan da kuma nisantar keɓewa da mataye waɗanda yake ba muharraman mutum ba, ko mazaje waɗanda ba muharramanki ba, ana ta taɗi, ana hira, ana sharholiya kamar yadda ake saba, kamar yadda wasu daga cikin alhazai suke aikatawa. Wannan babban laifi ne. Mu sani cewa Allah maɗaukin sarki ya yi gargaɗi, ya yi alkawarin ɗanɗana azaba ga wanda ya yi keta alfarmar haram ko kuma ya yi niyyar yin wani shishigi da yin zalunci. Ya ce duk wanda ya yi niyyar yin wani ilhadi da yin zalunci a cikinsa, to za mu ɗanɗana masa na daga azaba mai raɗaɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Bayan haka, yan uwa, muna kira gare mu gabaki ɗaya mu sai Allah Tabaraka wa ta'ala, mu sanya yan uwanmu addu'a, mutanen Sudan waɗanda yake suna cikin bala'i na yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da ruguje-ruguje da kuma kaidi na maƙiya na ciki da na waje. Allah maɗaukin sarki ya maganin abun. Mu ma da kenan Allah ya tsare mana ƙasarmu da dukkan ƙasashen musulmi. Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa da ƙasarmu da dukkan ƙasashe na duniya.